Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin shiga gida. Kaga ga nan tankwas tankwas ka shiga gida. Ga abin da Sha Abdulgani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 115, babu dali, babu da yake magana akan harfi dali, yake cewa duk wanda ya ga ya shiga gida ko wani gida, ko ka shiga makaranta, ko tankwas tankwas ka shiga shago, ko wani a makamancin wannan, shiga dai wani guri wanda ake shiga mai ƙofa. Ya ce duk wanda ya ga ya shiga gida ko wani abu makamancin wannan, to lallai haƙiƙa za a rinjaye shi akan harkar duniyarsa. Mai yiwuwa ƙila wani abu ne wanda yake ya je zai je nemansa kuma za a rinjaye shi akai. Wasu suka ce a'a, shiga gida buɗi ne saboda wannan ƙofar. Duk wanda ya ga ya shiga gidan wani jagora kuma ya shiga ya natsu a ciki ya tabbata a ciki, to lallai haƙiƙa zai shiga wasu manya-manyan al'amura wanda zai ji daɗinsu. Shiga dai gidan wani jagora adali, to lallai faɗuwa albarka ne da sauran abubuwa da za su sa rayuwa a ji sauƙinta. Jama'a, babin nan yana da yawa, yana da tsawo, sai dai a ci gaba da bibiyar mu in ana son ƙarin bayani a Fassara Mafarki TV a YouTube. Don mewa editing da muke yi na nambobinmu na WhatsApp ko kuma namba na kira, za a iya samun wani ƙarin bayani. Ya danganta da wanda ya mafarkin, shekarunsa, ɗabi'a, al'ada, addini. Jama'a, assalamu alaikum.
Mai domin annabi.